Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamido, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Ahmad a gidansu ya kwana Khadija, da alama mafarki kika yi mara daɗi. A jiya zuciya ta sauke sannan ta jingina bayanta da gado. Inna ce ta ɗauko ɗan kwalin da ta ɗaura mata a kai tare da faɗin, kin yi sallah kuwa? Kai ta girgiza yayin da Inna ta ce tashi maza, kin san yanzu ƙarfe nawa? Kai ta ɗaga ta kalli agogo ƙarfe 9:15. Da haka ta sauko da sauri yayin da baba da su Inna gabaki ɗaya suka bi ta da kallo. Buta ta ɗauka ta nufi bayi har yanzu jikinta bai bar rawa ba. Bayan ta fito alwala ta ta koma ɗaki gwiwarta babu ƙwari, don haka a zaune ta yi sallan. Bayan ta idar ajiyar zuciya ta yi ta saukewa sannan ta fara tuna zancensu da Ahmad daren jiya, wanda take ganin kamar an ɗau tsawon wani lokacin. Tambayarsa ta yi wai ana auren dole ne, inda ya buɗe baki ya ce mata, ba a yi, ni na san ba kya ƙina kawai dai akwai wani tunani naki ne, na can daban. Ina son ki cire komai a ranki mu yi aure. Gabanta ta ji ya sake faɗuwa, ƙara zurfi ta cikin tunanin kalamansa, shi kenan babu wanda zan faɗawa. Ba zan kai maganar mu da ke gurin kowa ba kamar yadda kike tunani. Amma na baki sati ɗaya ki janye zancen auren idan kuma ba haka ba zan baki mamaki. Sai na sa ki kin zubar da hawaye da idonkin nan, sannan za ki fito da bakinki ki buɗe abin da ba kya son na buɗe shi a lokacin da lokaci ya ƙure miki. Wannan ne kalmar ta na ƙarshe da shi wadda ta yi ta tunanin me Ahmad yake shiryawa ne. Tsawon lokaci ta ɗauka tana tunani ko baccin bata san lokacin da ya ɗauke ta ba. A jiya zuciya ta sake saukewa, tuno mafarkinta mai muni da ta yi. Wani goron numfashi ta saki sannan ta ce Allah na roƙe ka kada ka tabbatar da wannan lamarin. Lallai Ahmad akwai abin da ya shirya. Na san halinsa sarai tun da ya faɗa hakan, lallai akwai wani abu a zuciyar shi. Ya ce min ni zan neme shi, ni kuma na yi ikirarin ba zan neme shi ba. Gashi na neme shi cikin bacci na. Sannan ya ce ni zan buɗe baki in ce ya taɓa cewa yana so na, gashi na buɗe a cikin mafarki na kuma ya ƙaryata ni. Komai da ya faɗa na gani, na yi kuka na yi baƙin ciki kamar zan mutu. Wai Ahmad wani irin mutum ne? A gaskiya akwai abin da ya shirya mini. Wannan mummunan mafarki ne a gare ni wanda inda hakan ya kasance ban san yaya zan yi ba. Usman ne ya faɗo mata yayin da ta yi saurin miƙewa ta koma bakin gado. Wayar da ta ɗauko ta zuba mata ido sannan ta shiga kiran Ahmad. Sosai take son ya ɗauki wayar don ma ya ajiye ƙudurinsa tun wuri. Har sau uku ta kira bai ɗauka ba don haka ta ajiye wayar tare da ajiyar zuciya. Tsaki dai lokacin da ta tuno Galadima cikin mafarkinta. Tsanarsa ta ji mai tsanani, a fili ta ce halinsu ɗaya shi ma, ashe tantirin ɗan iska ne, na tsane shi. Ba na son ambatonsu domin shi ne nan yake zuga shi, shi yake ingiza shi wajen Samha. Shiru ta yi tsawon lokaci sannan ta ce, ta cikin komai da na gani cikin bacci na tsaf zai iya faruwa kamar gaske. Ahmad zai iya rufe ido tun da ya ga ban yarda da shi, tun da dai ya ga ba yarda da shi zan yi ba kuma ma in ba damar can ya shirya wani abu ba, bini-bini yana hanyar makarantar su Samha, dole sai na dakatar da shi. Miƙewa ta ta fara zagaye ɗakin dole in dakatar da wannan auren domin Alhaji Kabiru daman can ba wani son shi nake ba. Kawai na yi nufin aure ne domin in guje wa rashin kunyar shi. Miƙewa ta yi daman hijabinta na jikinta ta nufi ɗakin baba. A'a, Khadija kin fito? Har kin yi sallah? I baba na yi. Ya yi kyau. Ai na so in ƙara leƙo ki. Ƙatuwarki da ke kina bacci kina ihu babu addu'a a bakinki. Wane irin mafarki kika yi ne? Jimtai cikin tunanin abun faɗin. Baba ne ya sake cewa na ji kina kiran Fatima da Ahmad. Cikin in'ina ta ce i baba mafarki nai wata babban mota ta tunkaro su gaba ɗaya kuma kamar gaske wallahi duk ban ɗauka mafarki ba ne baba. Subhanallahi ai haka mafarki yake Khadija. Amma ki dinga addu'a har yanzu na ga biki dawo hankalinki ba. Ko da yake dole ki ruɗe Fatima ita kaɗai ce ‘yarki Ahmad kuma mutuminki ne haka kuka taso kamar tagwaye. Shiru ta kanta a ƙasa shiru suka yi tsawon wani lokaci zuwa can ta ce baba. Ɗagowa ya kalle ta ya ce na'am Hadiza kina da magana ne? I baba ina jinki. Tattaro hankalin shi ya gaba ɗaya ya zuba mata. Sannan ya ce ina jinki baba maganar aurena ne da Alhaji Kabiru na janye. Kawar da kai baba yayi ban gane kin janye ba. Juyowa ya kalle ta sosai.
Yayin da ta sunkuyar da kai ta kasa magana. Baba ne ya ajiyar zuciya sannan ya ce mu ji. Me hujjarki? Hadiza, kina hauka ne? Ke fa kika kawo shi kuma ke fa ba yarinya ba ce. Tsintar kanta ta da zubar da hawaye, "Baba, ku yi haƙuri don Allah." Shiru yana kallon inda take zub da hawaye, zuwa can ya ce, "Ko gidan tsohon mijinki kike son ki koma?" Shiru ta yi, zuwa can ta ce a'a. Shi ma shiru yana nazari, zuwa can ya ce shikenan. Ke dai ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Kin san zaman ki hakan ba zai yi ba, dole za ki yi aure. Na sani baba. Zan yi nan ba da jimawa ba insha Allahu. Shiru ya tare da jawo wayarsa yana kallo, sai dai zuciyarsa babu walwala, ya ce shikenan, je ki. Zan je na gaya wa Alhaji, na san shi ma ba zai ce miki dole ba. Ba zai ce a miki dole ba. Amma ina umarta ki da ki kawo miji nan kusa. Kuma ko kin zo da irin wannan maganar ba zan saurara miki ba lokacin. Kan Khadija a ƙasa ta ce na gode baba. Bai amsa ba, ta miƙe ta fita tana waiwayensa, ta ga rashin jin daɗi a fuskarsa sosai. Ɗakinta ta koma, har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Ahmad kawai take son gani, ko me yasa yake ɗaukan wayarta? A hankali ta shiga Ahmad tun lokacin ƙuruciya, wanda duk ya dawo mata cikin baccinta. Nutsuwa ta zuwa can kuma ta ja tsaki, wai shi Ahmad daman da gaske yake tun wannan lokacin kishi na yake? Banda abinsa ya za a yi in aure shi? Tsaki ta sake ja sannan ta ce duk ya biya na ce sai ka ce tsohon maye, abin karyawar ta ta kalla. Bata iya taɓa komai ba. Ba ta iya taɓa komai idan bata ga Ahmad ba, don haka ta hau shirin wanka. Wanka ta yi, bayan ta dawo ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa da aka ƙawata ta da ɗinki irin na zamani. Sarƙa da ɗan kunnen gwal ta sa tare da awarwaraye, sosai ta yi kyau kamar Khadija ba daga baya ba gurin kwalliya, sosai ta yi kyau, mayafin da ya dace da kayanta ta ɗauka. Ta sa shi a kafaɗa sannan ta ɗauki ‘yar ƙaramar jakarta ta nufi ɗakin innarta. Bayan sun gaisa ta ce ina gidan Hajja zani, cikin rashin walwala ta ce to a dawo lafiya, ki gaida ta. Misalin 12 na rana ta shiga gidan Hajja. Hajja ta samu a kan suna karyawa tare da yarinyar Anti Saude Firdausi. Gurin ta nufa yayin da Hajja ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin Khadija. Kujera ta jawo ta zauna kusa da Hajja tare da amsawa. Bayan sun gaisa Hajja ta tura mata tana faɗin gashi nan. Hannu ta sa ta maido kofin sannan ta ce ni Hajja gurin Ahmad na zo, yana nan kuwa? Yana nan, yanzu ma na leƙa sa ganin bai fito ba, ashe wai kansa ke ciwo. Lafiya ko? Lafiya lau Hajja. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinsa yayin da Hajja ta bi ta da kallo. Tana tura ƙofar ta hange shi. Miƙe samɓal cikin bargo har kansa. Har ta ƙarasa bakin gadon tana ƙare masa kallo sai da ta gama idan yana bacci, domin har gani ta yi ya tokare gadon. Ta daɗe tana tsaye a kansa sannan ta zauna bakin gadon cikin juya masa baya, sannan ta sa hannu ta jaye bargon tare da faɗin dalla malam tashi. Matsowa ya tare da ƙara riƙe bargon, motsawa ya tare da ƙara riƙe bargon, ita ma ƙara janyewa take ta juya masa baya. Sakar mata yayi sannan ya tashi ya zauna ya jingina bayansa da gadon yana faɗin daga ina? Daga gida, ta faɗa kanta tsaye. Cikin kawar da kai ta ce lafiya lau. Bayanta yake kallo hankalin shi kwance ya ce lafiya lau na san ba za ki zo ba, ke dai ki faɗi abin da ya kawo ki. Juyowa ta tare da faɗin kai dai mafarki ne wata babban mota ta tunkaro ka, ko dai ta tunkaro ki ba? Yin tambayar yana ƙoƙarin sauka a gadon. Kai ta tunkaro ba ni ba, ta faɗa lokacin da take ƙare mishi kallo daga shi sai gajeren wando. Kawar da idon da ta yi a daidai lokacin da yake faɗin ba dai ni ba malama, an gaya miki zan mutu ne ban kai ki gado ba? Na dai gaya wa baba ya amince i. Jim ya yi cikin godewa Allah a zuciyarsa sannan ya miƙe tsaye. Kenan yanzu kin amince da aure na? Kallonsa da cikin sauri, a'a, ni dai ina son ka ajiye ƙudurinka mu fuskanci juna. Wani irin kallo ya mata, Khadija, fuskantar junan nan ɗaya ne shine in mallake ki. Amma Ahmad ba tun yau ba nake ce ma ba zan aure ka ba ko? Wai kai dan Allah baka jin kunyata? Lokacin da na yi aure ina ga fa ko shayi ba a yi maka ba. Wani ɗan guntun murmushi ya sannan ya ce kin raina ni da yawa Khadija. Amma ba laifinki ba ne ba. Ni har yanzu ma ba a min ba, ke nake jira. Na tanadi kayan aiki, idan kin zo sai ki min. Ai ka ji irinta, ni matsalata da kai kenan. Idan ba kya son irin wannan magana ki kiyaye ni. Muddin kika ce za ki gaya min abin da kika ga dama to ki shirya sauraron kalamaina.
Shikenan na ji, a bar maganar. Yanzu na aje batun aure, sai me kuma? Yauwa, haka nake son ki. Ki dinga fahimta, ni ina son ki kuma auren ki zan yi, bana buƙatar dogon lokaci domin na san ki kin san ni. Kawai as aure za a ɗaura. Amma baka da hankali Ahmad. Da ka daina tunanin zan zauna a ƙarƙashin ka, wallahi ba zan iya kallon ka a matsayin mijina ba. Ni nan zan iya nemo maka mata, amma don Allah ka ajiye zance na a gefe. Yanzun kai dan baka da kunya sai ka yi rayuwar aure da ni? Ai biki fi ni ido ba. Khadija, na fi ki sanin abin da ya dace wa kaina. Ki bar ganin ina lallaɓa ki, ni ko a yanzu na san na same ki na gama insha Allahu. Tunda na ga alamar ba za ki nuna min so ba, sai kin ganki a ƙarƙashin iko na. Amma Ahmad, wallahi kai dai munafiki ne. Shikenan, ka je ka yi duk abin da ka ga dama, amma dan Allah kar ka ƙara zuwa makarantar Samha. Wannan ne kuma baki isa ba. Wai Ahmad, me yasa yanzu ɗabi'unka duk suka canza ne? Ka zama wani iri yanzu. Ni da ma can haka nake Khadija. Wallahi ba haka kake ba. Banda fitsara yanzu babu abin da ka iya. Wannan abokin naka Galadima na tsane shi, shine yake koya maka fitsara. Dariya Ahmad ya sosai sannan ya ce ya riga ni shiga makarantar amma na fi shi ƙwarewa dan ya fi zama a bakina fiye da nasa. Bakin gadon ya koma tare da faɗin tunda nake da ke baki taɓa burge ni irin na yau ba Khadija. Kura mata ido ya tare da limshe su sannan ya ce kuma kin yi kyau sosai. Sannan zan iya cewa tun bayan da na mallaki hankalina baki taɓa sa ni farin ciki irin na yau ba. Sosai kika burge ni, sai na ji na ƙara son ki. Ni fa Khadija tsintar kaina kawai ne a cikin son ki, ni ban san ranar da na fara ba. Kuma ban taɓa ba wata ƴa mace kallon wanda zan iya rayuwar aure da ita ba sai ke Khadija. Tun sanda na yi tunanin aure ke nake hankowa, haka kuma duk ranar da kwaɗayina ya motsa ke nake hankowa a matsayin wadda za ta kawar min da shi. In taƙaice miki magana Khadija, har mafarki ina yi da ke. Sosai kalaman Ahmad suka firgita Khadija, ganin yadda yake ƙanƙance ido ta miƙe tana faɗin gaskiya Ahmad kana da tsaurin ido. Ke kike ganin hakan? Ni na san duk ranar da kika ji ni za ki fara ganin girmana. Wata maganar ko da kuɗi aka ce ki gaya min ba za ki gaya ba. Kuma lokacin na zuwa nan kusa. Yau cikin farin ciki nake, ko ki ce kina so na ko kar ma ki ce ke kar ma ki ce ɗin. Da zarar zancen fasa aurenki ya isa kunnen Alhaji, an gama insha Allahu nan ba da jimawa ba za ki zama ƙarƙashin ikona. Lokacin ne za ki tantance ko ni waye. Miƙewa Khadija ta yi hankalinta bai wani tashi ba, sai dai yanzu babban burinta ta bar ɗakin Ahmad. Miƙewa ta fara yi kusan a tare suka miƙe yayin da ya nufi ƙofar ya sa ki. Tsaye Khadija ta tana masa wani irin kallo tare da faɗin me haka kuma. Nufota yana faɗin tukwici zan baki Khadija. Ganin inda ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta ce Ahmad kar ka taɓa ni. Ƙoƙarin ja baya take yayin da ya yi kanta gadan-gadan. Tana isa jikin bango yana isowa yayin da ya mata rumfa tare da zuba mata idonsa. Ya daɗe a haka yayin da ya fara shiga wani yanayi. Ita kanta Khadija yanayin yadda ya mata gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa ya ce Khadija ina son ki ɗan kalli cikin idona na minti 2 kawai. Kawar da kai tai tare da faɗin a'a. Me a'a kuma? Ɗago ki gani. Cikin nuna jarumta ta ɗago ɗin kamar yadda ya ce sai dai suna haɗa ido ta yi saurin kawar da nata. Tana cewa wallahi Ahmad kai ɗan iska ne. Idanunsa a kanta ba tare da ya cire ba ya ce ya haka na zama ɗan iska. Ni da ko shayi ba a yi min ba. Saurin rintsa idonta ta domin ita kanta bata gane ta faɗi ba daidai ba sai da ta ji irin amsar da ya bata. Kirjin Khadija yake bi da kallo ganin yadda numfashinta ke sauka. Limshe idon sai sannan ya sake buɗewa ya ce yanzu abin da za mu yi ina son ki kalli cikin idona na minti 5 sannan ki ce ba kya so na, ni kuma insha Allahu daga yau zan bar ki. Kawar da kai ta cikin sauri ba na son ka Ahmad. Ba gaskiya ba ne Khadija, idona na ce ki kalla na minti 5 sannan. Ɗagowa ta yi ta kalle shi yayin da ta yi saurin kawar da kanta. Murmushi yayi, kina so na Khadija, girman kai kawai ke damun ki. Zan tabbatar miki da haka nan gaba kaɗan. Allah ya tsare ni Ahmad, wallahi ka bar tunanin ina son ka. Ɗan ƙanƙanin ka da kai, Ba ki da kunya Khadija, na ba girme ki amma kin raina min wayo da kyau. Sannan na fi wannan wawan girma. Kar ka ƙara ce masa wawa, ko da muka raba har yanzu muna tare, tunda muna da Sama. Cikin sauri ya ɗanne mata baki tare da hannunsa yayin da ta yi saurin riƙe gurin tana faɗin, Ahmad, abin har ya kai haka? Ni kake bigewa baki? Wace ce ke ɗin? Za ki ce wani kuna tare? Kin san me kalmar ke nufi kuwa? Jimtai tana kallon sa sannan ta ce ban sani ba, kai ne ka iya karkata zancen. Dan Allah matsa na wuce. Tukwicin fa ko ba kya so? Me tukwicin kuma yanzu za ki gani. Ni ka bani hanya na wuce dal. Bakinsa da ta ji cikin nata yana ta ƙarasawa yayin da hankalinta ya tashi sosai. Duka ta fara kai masa a ƙirji iya ƙarfinta tare da gurnanin son yin magana, da kyau ya riƙe ta yayin da ta kasa ƙwatar kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a inda kuka ji baki ɗaya mafarki ne Khadija take yi. Na kasancewa auren Samha da kuma Ahmad. To masu sauraro, ku ci gaba da bina a cikin wannan labari domin ganin yadda wannan lamari zai kasance. Kar ku manta da danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.